Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفسه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu, muna yi muku fatan alkhairi tare da addu'a Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Muna yi muku barka da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shiri da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi rayuwa, musamman bincike da nazari akan cututtukan da suke addabar ku ko kuma matsalolin da suke faruwa da ku a rayuwarku, musamman akan fassara ta tafin hannunku ko mafarkanku ko kuma bincike akan auratayya da makamantansu. Har ila yau Allah ya sake dawo da mu wannan shiri namu mai albarka bayan ɗaukar dogon zango da ya yi na hutu da wasu ‘yan gyare-gyare da muke yi. A yau mun dawo kuma mun ɗora karatu tun a makon da ya gabata. Kuma mun ci gaba da zaƙulo tambayoyin da ku masu kallon mu kuka ajiye mana a lokacin da wannan shiri ya tafi hutu. Malam Mubarak ne yake amsa wannan tambayoyi naku kamar yadda aka saba, kuma yana tare da mu. Malam, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Kamar yadda a makon da ya gabata muka amshi wata tambaya daga baiwar Allah mai suna Rabi'atu Muhammad da ta turo mana tambaya daga Nijar, yankin Maraɗi. A yau ma za mu ƙara amsa wata tambaya ta wannan baiwar Allah domin ta yi tambayoyi ne masu ma'ana. Bayan wannan tambaya da ta yi a kan sanin ainihin kaloli na burjai, a yau kuma tambayar ta ko in ce tana fuskantar malam yaya launin fatar burjai yake? To wataƙila ko kala ta halitta ne ko kuma kyawu ne, amma dai malam ya fahimci tambayar a haka ta zo, wai sanin launin fatar burjai.
Na'am.
To ban sani ba ko malam ya fahimci tambayar yadda take.
To alhamdulillah, na fahimci tambayar ta. To in Allah ya yarda kuma a tambayar nata zan ƙara wani haske. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, shi idan aka ce burji shi ne ɗabi'a na ɗan adam kenan. Kuma shi wannan ɗabi'a akwai na maza, akwai na mata burji shi ma. Muna da na fannin date of birth, muna da na suna, muna da na ruhaniya, shi ne na mahaifiya. Kowane ɗan adam yana ɗauke da guda ukun nan. Kuma a guda ukun nan kowanne akwai kalan aikin da yake ma ɗan adam. To, idan muka ce siffofi na launin fatan burjai, to muna da fari, muna da baƙi, muna da wankan tarwaɗa, muna da masu sirkin ja da masu gashi shi nan dai. Yawwa, duka akwai irin su wanda za ka gan su baƙi wuluk, wani ma yana sheƙi. Duka ka ga duk dai launi da ka gani na mutane da kake gani a duniya, to haka launin burjai suke. To akwai kuma shi wannan da zan ƙara da shi, shi ne kyawu da siffa. Yanayin kyawu wanda da ka ga mutum, yanayin dirin mace, za ka ce wannan burjinta kaza ne, ko da ka ga mutum da siffansa za ka ce burjinsa kaza ne. Ba zan manta ba, malamin da ya fara koya min wannan aiki na hisabi, a lokacin da za mu fara karatu, kallo na ya ce min kawai burji na kaza ne, kuma ana bugawa sai aka ga daidai ne saboda siffa na ya kalla. To ana samun irin wannan. To shi ɓangaren masu burjin himlu, mazansu da matansu, za ka same su suna da kyakkyawan jiki da siffa da diri. Sannan kuma mutane ne masu fara'a da yawan gashi. Himlu kenan. To sai masu burjin sauru, su kuma suna da kyakkyawan idanu da kuma kyakkyawan yatsun hannu da kuma kyakkyawan baki, mazansu da matansu. Sai masu burjin jauza'a, wato suna da idanu mai kyau, sannan kuma lamsassun idanu, sannan kuma suna da dogon hanci, sannan kuma suna da kyakkyawan yatsun hannu, mazansu da matansu. Sai masu burjin sulɗanu, mazansu da matansu suna da idanu mai kyau wanda yake a buɗe da kyakkyawan baki. To sai masu burjin asadu, suna da fara'a da yawan gashi da kuma ƙiran jiki mai kyau, kamar irin da kuma ƙiran jiki mai kyau za ka gansu da shi. To sai masu burjin sumbula, Suna da yawan fara'a, sannan kuma suna da yawan fara'a, suna da hanci mai kyau, suna da kuma yatsun hannu masu kyau, mazansu da matansu. To sai masu burjin mizanu, suna da gashi mai kyau da wato gashi mai kyau da kuma baki wanda yake daidaitaccen baki, da kuma yatsun hannu da ƙafa masu kyau sosai. Za ka gansu sun daidaita, kamar a ce yatsunsu a hannayensu da ƙafafuwansu a daidaite suke. Sannan kuma sai masu burjin aƙarabu, suna da idanu mai kyau da jiki mai kyau, sannan kuma suna tafiya komai nasu yana motsawa, baki musamman matansu. Za ka gansu mata ne masu diri, masu kyan siffa, sannan kuma suna da baki mai kyau. Sai masu burjin ƙausu, suna da jiki mai kyau da kyakkyawar ƙira, mazansu da matansu, musamman mata, sannan kuma da fara'a sosai, sannan kuma da yatsun hannu sirara kyawawa. Haka masu burjin ƙausu suke. Su an yi ittifaƙin masu burjin ƙausu mata ma zai wahala ka ga sun yi aure ba a gidan jin daɗi ba. Su Allah yana ba su wannan sa'a da su da na manta sauran matan ne. Amma ƙausu an yi ittifaƙin suna sa'an auren masu hali ko su aura a yi kuɗi. To sai masu burjin jadayu, suna da idanu fari mai kyau da hanci dogo da ƙirar jiki mai kyau, masu burjin jadayu kenan, mazansu da matansu. Sai masu burjin dalwu, suna da fara'a da gashi mai yawa da kuma ƙirar jiki mai ɗan ƙiba, mazansu da matansu, kuma suna da kyau sosai, suna da kyan sura. Sai masu burjin hutu, suna da idanu mai kyau da fara'a sosai, suna da baiwar gashi mai kyau da yawa. Amma kuma akwai siffofin da su za ka same su na gado ne. Wani lokacin an ce abin da ka aura shi za ka haifa. Wani lokacin in aka samu mace mai ɗan kyan diri da siffa, to za ka ga 'ya'yan su ma sun taso da wannan abun. Ko in uba na da wannan abubuwan sai ka ga sun gada. Ana gadon siffa, shi a nan siffa ana gadon sa sosai ma kuwa. Lallai kam ana gadon siffa matuƙa, ba wani abu da ba a gadon sa. Amma a ittifaƙin wanda yake za a ce mafi yawan abin da ke faruwa ga burjai wannan shi ne, insha Allah.
Wato ɗabi'ar siffar su tana tafiya ne da burjansu.
Yawwa, tana tafiya da burjai, amma kuma ana gado na komai, na siffa da komai da ka sani ana iya gadon sa.
To su wa'annan siffa, ko da yaro yana jinjiri akan iya gane mai wannan siffa?
Eh, ana iya ganewa. Eh, kamar ta wane siga misali?
Eh, mu ɗauki ta sigar siffa ɗin nan. Akan ce wani jinjirin bayi da kama wai sai ya girma. Sannan sai wasu halittu nasa su bayyana.
Eh, to gaskiya kuma ta nan, to da ka san da yake shi baiwa da yawa. Ba za a ce ba a ganewa ba, tunda wasu malaman za ka ga Allah ya musu baiwa sama da wasu. Duk baiwanka sai ga wani ya fi ka. Amma mafi yawancin yara gaskiya suna canza siffa kafin su girma. Eh, suna canza siffa kafin su girma gaskiya. Sai ga yaro ga yanda aka haife shi yana ta caccanzawa, yana ta caccanzawa. Eh, to amma ba za a ce akwai wanda ba sa ganewa ba, tunda baiwa na da yawa.
Gaskiya.
Eh, insha Allah.
Na'am. To bari mu ɗan ƙara ko da tambaya ɗaya ce, duk da muna da lokacin. Mai tambayar sunansa Malam Ali Tamasi yake cewa da Malam, Allah ya ƙara lafiya, muna godiya sosai. Da Allah na ji kwanaki ana batu ne akan guraren da su wa'annan burjai ya kamata a ce sun fuskanta domin neman arziki. Don Allah malam, ko za a ɗan ƙara mana wannan karatun a taƙaice?
Eh, kaman guraren da ya kamata su je na garurruka?
Na garurruka, ko mu ɗauki ko a ce yankin gabas ko kudu ko arewa ko yamma haka.
Na gane.
Na'am.
To su kaman shi wannan fanni, kamar idan muka ɗauki masu burjin wato nari, so ka ga mu a Najeriya za su iya zuwa kaman A Anambra, Ekiti, Yobe, Maiduguri, shine dai Borno kenan ko?
Na'am.
Sai Enugu, sai Abuja. Sai masu burjin Sauro, su kuma a ɓangaren kuma ƙasashen duniya sa iya nufan ƙasashen da suke yankin gabashin duniya.
Na'am.
Sai masu burjin Sauro su kuma a nan Najeriya za su iya nufan irin su Sokoto, Jigawa, Zamfara, irin su sun dai kwakwanta mun dai, akwai su dai suna nan garurruka.
Na'am.
Sai masu burjin Jauza'a za su iya zuwa irin Taraba, irin su Legas, irin su duk da Legas ma dai masu burjin ma'i suna samu a can.
Na'am. Na'am.
Ko in ce Turabai. Saboda sannan za su iya zuwa irin su Kaduna, Filato.
Na'am.
Da Maiduguri da Taraba ma duka.
Duk yankin su.
Su ma suna samu a nan.
Na ji.
Sai masu burjin Sultanu, su kuma za su iya zama a Kano. Za su samu ɗaukaka da buɗi a Kano da irin su Katsina da irin su Katsina da Neja da dai sauransu. A ƙasashen ƙetare kuma za su iya zuwa irin su China, Dubai da dai sauransu.
Na'am.
Sai masu burjin Usulu, su kuma garin zamansu a Najeriya Abuja, Ekiti, Yobe, Anambra da dai sauransu.
Na'am.
Sai masu burjin Sumbula, su ma kuma Jigawa ne da irin su yankin Zamfara ɗin nan, Sokoto da su nasu ne ɗan kwantawa ma da yawa.
Na'am.
To dai suna dai da garurruka. Sai masu burjin Mizanu, su ma dai irin su Legas ne, a Filato, irin su Maiduguri, Taraba da dai sauransu. Sai masu burjin Akarabu, su ma akwai garin Kano, akwai irin garin su Neja ɗin nan, akwai irin su Kogi, yankin Fatakwal duka za su samu ɗaukaka. Sai masu burjin Ƙausu, su ma Abuja ne da sauran garuruka dai suna samun ɗaukaka. Sai masu burjin Jadayu, su ma akwai irin su Jigawa da su yankin Sokoto da yankin Arewaci da yankin Nijar ɗin nan. Su ma duka za a samu ɗaukaka a nan. Sai masu burjin Dalwu, su ma dai za su iya zuwa irin su Kaduna da dai sauransu. Sai masu burjin Hutu, su ma za su iya zama a Katsina da dai sauran jihohi da dama. Da duk lokaci dai ba zai bamu ba, insha Allahu.
Wato ba ma lallai sai kasuwanci ba, ko da aiki ya kai mutum ko ya tafiyarsa.
Ko da aiki Yawwa, ko da aiki mutum zai je zama ko neman kuɗi ko kuma aikin gwamnati ko kamfani.
To madalla.
Allah da za a samu alkhairi.
To madalla. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To madalla malam, sai a yi sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah.
Dukkan matsaloli na fito.